Tashar Persons TV tasha ce da za ta dinga kawo muku kayan tarihi da abubuwa na tarihi da suka faru a rayuwa. Kana kuma za ta dinga kawo muku abubuwan da suka danganci addinin Islama da sauran abubuwa na labaran duniya. Sannan kuma muna fata 'yan uwa da abokan arziki za ku yi mana subscribe, kana kuma ku danna ƙararrawa, ku dinga mana like da share da kuma comment, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da abin da za mu dinga kawo muku akan lokaci. Wannan hoto da kuke gani, hoton wani mutumi ne da a sanadiyarsa mutane kusan miliyan 5 suka mutu. Wannan mutumi da kuke gani sunansa Hideki Tojo. A lokacin yaƙin duniya na biyu, Tojo ya jagoranci laifukan yaƙi da dama, ciki har da kisan kiyashi da azabtarwa da yunwa da dubban fursunonin yaƙi da miliyoyin fararen hula. Bayan Japan ta miƙa wuya, Tojo ya yi murabus a matsayin Prime Minister a ranar 18 ga watan Yuli na hijira ta 1944. Jagorancinsa ya kasance alama ce ta rikice-rikice. Jagorancinsa ya kasance alama ce ta rikice-rikicen ƙasashe da kuma kashe-kashen jama'a da ake yi da sunan kishin da ake yi da sunan kishin da ake yi da sunan kishin ƙasar Japan da kuma faɗaɗa ta. A matsayinsa na Firaministan ƙasar, shi ne ke da alhakin ba da umarnin kai hari a kan tsibirin Pearl Harbor da ke ƙasar Amurka, wanda ya haddasa yaƙi tsakanin Japan da Amurka, duk da cewa an fara shirin yin hakan ne a watan Afrilu na hijira ta 1941 kafin ya shiga ofis. Lokacin da 'yan sandan sojin Amurka suka kewaye gidansa a ranar 8 ga watan Satumba na hijira 1945, sun ji harbin bindiga daga cikin gidan. Tojo ya harbe kansa, harsashin ya ratsa ƙirjinsa. Bayan 'yan mintoci kaɗan yana kwance cikin jini yana zuba a jikin rigarsa, Tojo ya fara magana. A cikin littafinsa, wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto Maidans ya ba da rahoton haka: lokacin da Tojo ya ga Janar Robert Oldenburg na tsaye a gefen gadonsa a asibiti, Tojo ya gaya masa cewa ya yi nadama ga dukkan matsalolin da ya haifar, amma duk da haka Tojo bai mutu ba, ya fuskanci shari'a. An yanke wa Tojo hukuncin kisa kan laifukan yaƙi kuma aka kashe shi ta hanyar rataya a ranar 23 ga watan Satumba na hijirar 1948 bayan ya amsa laifukansa a yaƙin duniya na biyu. A ƙarshe ya ba da shawarar zaman lafiya a duniya. Bayan an kashe shi, an ƙona gawarsa da waɗansu mutane shida. Daga nan sai jirgin sojin Amurka ya watsar da tokar Tojo da mutanensa a cikin teku. Sannan kuma muna fata 'yan uwa da abokan arziki za ku yi mana subscribe, kana kuma ku danna ƙararrawa, ku dinga mana like da share da kuma comment, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da abin da za mu dinga kawo muku akan lokaci.